Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon littafin mu mai suna Nasma Asel.
Tana gama faɗin haka bata jira cewar Dija ta ba, da yanke kiran tare da kashe wayar ta baki ɗaya. Kana ta rinsa idanuwanta tana mai cije leɓenta na ƙasa, yayin da wasu sabbin ƙwallon baƙin ciki suka shiga gangaro mata a kuncinta. Sai faman jan majina take a haka gyangyaɗi ya fara ɗibar ta saboda baccin da ke cike da idanunta tab. Kankace mai ta bingire kwance a wurin tana sharar baccin wahala. Ke iye sabon wuri dan ke iye sabon wuri dan kuturu da rawar dambe, wato har ma kin samu damar yin bacci ko? Tamkar saukar arada haka Nasma ta ji dirar katuwar muryar Lami Sangama a cikin dodon kunnuwanta, wanda tsabar rudewa da ta yi bata san lokacin da wata jarumta ta bijiro mata ba, sai ga ta ta miƙe tsaye tana ja da baya, idanuwanta duk a waje tsabar tashin hankali, dan ta yi tsammanin sake jibgar ta Lami za ta yi. Ganin yadda ta tsorata ba kaɗan ba ya sanya Lami Sangama tuntsirewa da wata maƙaitaciyar dariya tare da faɗin, "Duk shegen da ya tuba don wuya ba lada." Nasma ta sake ja da baya tana jin kamar ta ɓace ɓat a wurin, muryar tana rawa take faɗin, "Dan Allah ki yi haƙuri, wallahi na yi nadamar abin da na muku." Ta ƙarashe maganar tana fashewa da kuka mai tsuwa zuciyar mai sauraro. Duk irin yadda rashin imani da rashin tausayi da ke zuciyar Lami Sangama, amma a wannan karon sai da ta ji tausayin Nasma, dan ta gama tabbatar da ba karamar nadama ta yi ba. Sai dai ko kaɗan bata nuna tausayin ta nata a fili ba, sai ma tsawar ta ƙara daka mata, "Rufe min bakin ki tun kafin in cafko mariƙiyar lemar wuyanki." Ba shiri Nasma ta yi shiru ba shiri Nasma ta yi saurin kai hannunta baki ta rufe don hana gunjin kukan da ke fita ya fita. Bag ɗinta Lami ta nuna mata da hannu ta ce, "Yi maza ɗauki jakarki ki wuce mu je." Yarfe hannun Nasma ta fara yi da hannuwanta tana mai sake ja da baya tare da faɗin, "Na shiga uku, na haɗa ki da girman Allah, ki yi haƙuri kada ki sake duka na wannan karan kam." Dariya sosai ta ba Lami, sai da ta gama dariyar ne kana ta ce, "Ƙaramar mara kunya kawai, ni ban ɗauka zaki ba. DPO ne ke son ganin ki." Sai a lokacin kaso 80 a cikin 100 na hankalin Nasma da ya yi mummunan tashi ya ɗan kwanta. Ta haɗiye wasu yawu da ƙarfi ta kara ta ce, "To." Sannan ta fara takowa a hankali tamkar wacce kwai ya fashewa a ciki har ta iso wurin da jakar da take ta ɗauka. Daga haka Lami ta tasa ƙeyarta a gaba suka fice daga ɗakin. Dauriya kawai Nasma ke yi don baki ɗaya jikinta ciwo yake yi mata, ga wanda zazzaɓi da ke ta jin yana neman rufe ta, wanda ta san zai iya wahala idan bata kwanta gadon asibiti ba. Tun daga nesa take kallon Anub da yayanta Abba kamar yadda su ma suke kallon nata har ta kariso inda suke. Gefen Anub ta nufa, sai dai bata ce komai ba illa mayar da kanta a ƙasa da ta yi saboda tsananin jin kunyar yaya Abba da ta rufe ta, don ta san kallon mamakin abin da ta aikata ne yake yi mata. "Zo nan ki sa hannu," in ji DPO idanuwansa a kanta. Jiki a sanyaye Nasma ta isa wurin tare da karɓar biron da ya bata, sannan ta saka hannu a wata 'yar takarda. Suna hada ido da DPO ta yi saurin sauke kanta ƙasa. "Ga kujera nan ki zauna, za mu yi magana da ke," DPO ya sake faɗa mata. Ba musu ta ja kujerar ta zauna har lokacin kanta a ƙasa.
"Kin san waɗannan mutanen?" DPO ya tambaye ta fuskar sa a tamke yana mai nuna su Anub. Ko kallon su bata yi ba ta ɗaga masa kai tare da faɗin, "Eh, 'yan uwana ne." Dan shiru yayi na 'yan sakwanni kana ya ce, "Kamar yadda kika gani, sun zo ne don a ba su belinki, sai dai hakan ba abu ba ne mai yiwuwa duba da kasancewarsu masu ƙarancin shekaru." Ras ras gaba haka ƙirjin Nasma ya ji wata yi wani muguwar faɗuwa har sau biyu. Ta yi saurin ɗaukowa ta kalli DPO da rinannun idanuwanta tana yi masa kallo irin na son tantance gaskiyar abin da ya faɗa. Kai ya kaɗa mata cike da tabbatar mata da gaske yake, kana ya ci gaba da faɗin, "A ka'idar hukumar mu amsar wanda ake tsare sai mutumin da ya mallaki hankalin kansa, saboda haka ba za mu ba su ke ba sai wani babba ya zo." Cikin wani sabon tashin hankali Nasma ta fashe da wani marayan kuka tana faɗin, "Inna lillahi, na shiga uku ne Asma'u. Dan ya Rasulullahi DPO ka taimake ni in fita daga station ɗin nan, wallahi a gida aka ji sai an kusa kashe ni. Dan Allah ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka naka. Daga yau na yi alkawari na shiryu, na san halayena, ba zan kuma yi wa wani rashin kunya ba." Kusan a tare DPO da Anub har da Lami da sauran jami'an da ke wurin suka kwashe da dariya ganin yadda duk Nasma ta bi ta ruɗe, hankalinta yayi bala'in tashi kamar ba ita bace mai bakin tsiwa. Da kallon mamaki ta shiga bin su ganin yadda suke dariya, wanda ta rasa gano dariyar me suke yi mata. "Ki kwantar da hankalinki Nasma, an riga an bamu belin ki, tsokanar kice yake yi," Yaya Abba ya faɗa yana murmushi. Wani sanyi ta ji ya ratsa ta, ta sauke wata ajiyar zuciya tare da share ƙwallon da ke kwance a sheme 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 a kuncinta ta ce, "Wai alhamdulillahi, na gode sosai yaya Abba." Tana kan faɗin haka ta dallawa Anu harara tana kana ta kalli DPO tare da faɗin, "Don Allah ya labai, ina Kamalu? Mun sallame shi tun ɗazu."
Bayan ya yi alkawarin dawo miki da kuɗinki da zaran ya koma gida. Na yabe masa halak malak, Nasma ta yi saurin faɗa. DPO ya yi murmushi cike da jin daɗin ladabin da Nasma ta yi cikin ƙanƙanin lokaci. Yayi Abba ne ya miƙe tare da ba DPO hannu suka sake yin musabaha. Kana ya ce za su tafi nan za mu tafi. Nan DPO ya shiga tsokatar Nasma tare da yi mata nasihar yadda ake zaman rayuwar duniya, tare da bata shawarar yadda za ta zauna da kowa lafiya, inda ta yi masa godiya cike da jin kunya. Daga haka ta yi mai sallama. Anub ta ja hannunta da nufin ficewa daga wurin. Suka ji muryar Lami na faɗin, "Ni ba za a yi sallama da ni ba?" Da sauri Nasma ta juyo ta kalle ta, ta murguɗa mata baki tare da watsa mata wata uwar harara. Ganin yadda Lami ta saki kwafa tana kallon ta ya sanya ta kyalkyalewa da dariya, tuno diramar su kamin ta kama ta. Lokaci ɗaya ta zame hannunta daga jikin na Anub, ta ce ta je da gudu ta rungume Lami tana ci gaba da dariya. Su DPO na taya su, sai abin ya zama kamar masu wasan kwaikwayo. Har wurin mota Lami ta rako, sannan suka sake ban kwana, bayan ita ma ta yi ma Nasma nasiha kamar ba ita bace ta jibge ta a ɗazun. Nasma na jin yayi Abba ya tada mota ta sauke wata sassanyar ajiyar zuciya tare da lumshe idanuwanta, tana jiyo dariyar Anub ƙasa ƙasa daga gefenta, sai dai bata da lokacin tankata. Bata ankare ba ta ji yayi Abba ya fara magana, inda ya mata faɗa sosai akan abin da ta yi bai dace ba. Dan ta ce masa sharrin shaiɗan ne tare da yin alkawarin ba za ta sake ba. Kai tsaye gidansa Anub suka wuce. Sai da Nasma ta yi wanka ta ɗan ji daɗin jikinta, sannan ta ci abinci da Anub ta kawo mata, don ba ƙaramar yunwa take ji ba. Bayan ta kammala ne hankalinta ya karkata gida, ta fara tunanin yadda za ta doshi gidansu. "Tsoro nake ji Anub, na san zuwa yanzu mama ta ma gama tabbatar da bana cikin gidan." Kwashewa da dariya Anub ta ce, "Kina da tsoro kika kai kanki station?" Wani kallo ta watsa mata tare da ɗauke kanta ta shiga danna wayarta. "Ni na san mama ba za ta gano baki gidan ba, tunda kin ce kin murza wa ɗakin kiki, don haka ki tashi mu je in raka ki." Nasma bata ce komai ba, sai tunane tunanin abubuwan da suka faru take. Bayan sun yi wa mamar Anub, wacce bata san wainar da ake toyawa ba, sallama, kana suka fice daga gidan. Tun daga bakin layin su suka ce mai NAPEP ɗin ya sauke su, tun daga bakin layin su suka ce mai NAPEP ɗin da su sauka ya ajiye su a nan, sannan suka sallame shi. Da mamaki mai gadi ke kallon Nasma lokacin da suka shigo cikin gidan, yana ƙoƙarin magana ta yi saurin faɗin, "Ka yi haƙuri don Allah, na saba alƙawari, amma kar ka damu, na san yadda zan yi." Ta karashe maganar tana kallon motar babanta wanda ya tabbatar mata da yana gidan. Da sauri ta ja hannun Anub suka zagaya ta baya tare da buɗe ƙofar shiga kicin ɗinsu da ke ta baya, sannan suka shige. "La antina na dama baki nan, mama na ta kiranki." Ta ji shiru, ta ce, "Hala bacci kike, kuma ta nemi wayar ki a kashe." Ba shiri Nasma ta kai dubanta wurin ƙaunar ta Ruqayya, wacce ke tsaye tana wanke hannuwanta a sink, tare da saurin isa wurin ta ce, "Don Allah wannan ya zama sirri tsakaninmu akayya, kar ki faɗa wa mama a fita nai, kin ji? Zan kamo miki Temple Run anjima." Murmushi Ruqayya ta ce, "To, ba zan faɗi ba. Yauwa akayya ta, yanzu ina mama? Tana falo ko tana ɗakin ta? Daga ina kika fito?" Muryar mama da ke tsaye rungume da hannuwanta ta ratso kicin din. Hankali tashi Nasma da Anub suka kalli juna. Na ce, "Daga ina kika fito?" Ta daka mana Nasma tsawar da sai da ta fara jin fitsari na shirin zubo mata, don tana bala'in tsoron mahaifiyar tata. "Mama, mun je duba wata 'yar department ɗinmu ne da bata da lafiya." Nasma ta yi maganar murya na rawa. Wani kallo mama ta yi mata tare da faɗin, "Da izinin wa kika fita gidan nan?" "Mama, dan Allah ki yi haƙuri, duk laifina ne. Lokacin da na biyo mata kina bacci, ta ce za ta tashe ki, na hana ta." Anub ce ta yi maganar a sanyaye. Tarbiyyar Anub ɗin da natsuwar ta ya sanya mama aminta da abin da ta faɗa. "Kar a sake yin haka, ko bacci nake a tashe ni a faɗa min. Ta fi kowa sanin halin mahaifiyarta." "Insha Allahu mama," suka haɗa baki wurin faɗa. "Ya gidan? Ina mamanki, tana lafiya ko?" Mama ta tambayi Anub fuskar ta a sake. Murmushi Anub ta ce, "Eh, tana lafiya lau mama, tana gaishe ki ma." "To, ina amsawa." Daga haka mama ta bar kicin din, inda suka sauke wata nauyin ajiyar zuciya tare da mara mata baya. Wayya sai da yake Nasma, akwai AC ko babu?" In ji Anub tana kwashewa da wata bazawarar dariya. Filo Nasma ta jefa mata tare da faɗin, "Ai wallahi ko maƙiyina ban ba da shawarar a kai sa cell. Kin ganni nan duk mazaunai na sun kumbura, dole sai na rinka gasawa su da ruwan ɗumi. Dan Allah Anufi, ki rufa min asiri, kar wanda ya ji wannan maganar, kin ji a bikiyata?" Mi Anub za ta yi banda dariya? Tsabar dariyar mugunta har da dafa ciki tana kwalla. Sake baki Nasma tai tana kallanta tare da sakin kwafa, sannan ta ce, Haɗuwa ta da Dijati ba za ta yi kyau ba, don billahi sai mun hau sama da jirgin leda mun faɗo." Anub ta sake kecewa da wata shaƙiyar dariya, sai da ta yi mai isar ta kara ta ce, "Ki rufa wa kanki asiri, ki ƙyale Dijati, in ba so kike kowa ya ji an saka yaki a cell ba." Ita ma Nasma dariya ta ce, "Shegiya Lami san gama, matar nan ta gama zalunta ta." Nasma Asel sunan littafin da zan rubuta, in ji Anub tana ci gaba da dariya. "Wallahi kika rubuta sai na sa an yi kidnapping ɗinki."
Wannan karan kam kasa cewa komai Anub tai, sai dariya da take yi. Alhamdulillahi, masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari na Nasma Asil mallakar Anub Janyau. Abinda ta rubuta daidai, Allah Ubangiji ya bata lada, aka san haka kuma Allah ya yafe mana.